An gudanar da bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya. Shugaban hukumar EFCC ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya tsoma baki ko katsalandan a ayyukan hukumar. Gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun yi wani taro a Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Daga ƙasashen ƙetare, 'yan Burkina Faso sun fito zanga-zangar nuna goyon bayan su ga gwamnatin mulkin soji a manyan biranen ƙasar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Binta Abba Yakasai, ɗauke da cikakkun labaran. A ranar 1 ga watan Mayu na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin Ranar Ma'aikata ta Duniya. A nan Kano ma an gudanar da wannan biki a babban filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata cikin annashuwa da kuma walwala. Bikin na wannan shekarar ya samu halartar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da sauran ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban da kuma sauran al'umma. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature ya halarci wajen bikin na bana, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yau 1 ga watan Mayu ma'aikatan jihar Kano suka taru a babban filin wasa na Sani Abacha domin gudanar da bikin ranar ma'aikata ta bana cikin annashuwa da walwala. Bikin na wannan shekara ya samu halartar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Haka kuma shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago su ma sun halarci wannan biki na ma'aikata. Da yake jawabi, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya bayyana wannan rana a matsayin mafi muhimmanci ga ma'aikatan jihar Kano.
And gentlemen, let me begin by extending warm greetings to the industrious and diligent public servants of Kano State.
Gwamnan na Kano ya fara da jinjina da godiya ga Allah da kuma al'ummar jiharsa bisa goyon bayan da suke bashi. Ya ce gwamnatinsa na ƙoƙarin wajen gyara fannin ilimi da lafiya da samar da ruwan sha. Ya jaddada cewa ya mayar da hankali kan ayyukan da su amfani al'umma da ci gaban ma'aikata. Gwamnan ya ƙara da cewa wannan rana ta ma'aikata rana ce da ba za a manta da ita ba, wanda ya ce a matsayinsa na gwamna yana amfani da ita kuma yana jin daɗin ta, kuma yana jin daɗin yadda ya ga ma'aikatan jihar ke cike da walwala. Inda ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta yi ƙoƙarin wajen ganin ta maida mafi ƙarancin albashi zuwa naira 72,000. Gwamnan ya ce ba za su lamunci cin hanci da rashawa ba, kuma gwamnatinsa za ta ci gaba da kare dukiyar al'umma. Ya yi alkawarin cewa za su ci gaba da aiwatar da shirye-shirye masu amfani da kawo sauyi. Da suke jawabi su ma wasu daga cikin ma'aikatan da na tattauna da su sun bayyana jin daɗin su da muhimmancin wannan rana da ake gudanarwa a kowace shekara domin girmama gudunmuwar ma'aikata da ci gaban ƙasa.
Taro ya yi kyau, kuma in kin tsaya kin ga yadda ainihin taron nan ya fara tun daga safiya har zuwa yanzu, ke kin san cewa an samu kyakkyawan tsari, kuma tsarin ya yi kyau, ya gamsar, kuma ainihin bayanai da mai girma gwamna ya yi da kuma alƙawuran da yawa ma'aikata sun daɗa ƙarfafa ma'aikata gwiwa akan cewar tsakani da Allah akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin gwamnati da 'yan ƙwadago a jihar Kano. Kuma muna sare akan cewar za a kuma ci gaba da samun al'amura na alheri na su da gwamnati zuwa ga ainihin ma'aikata a Kano.
Jajircewa, gogewa da ƙoƙarin haɗa kan juna na ma'aikatan local government 44 baki ɗaya. NULGE ƙungiya ce wadda take da biyayya, ƙungiya ce wadda take da haɗin kai, ƙungiya ce wadda take da son ci gaba, ƙungiya ce wadda dukkanin abin da zai kawo mata nasara a cikin al'amuranta, to kamar yadda aka san tsarin ƙananan hukumomi da kafa shi zuwa yanzu, to haka wannan ƙungiya take. Shi yasa muna sa ran bara mun ɗauka, bana mun ɗauka, in Allah yadda za mu ci gaba da ɗauka.
Farin ciki ba zai misalci ba, kuma ina da kira ga gwamnati da Allah farin cikin ya da karuwa domin a kula da ma'aikata. A kula da ma'aikata inda sansan basussuka da suke bi wanda aka sani a biya su. Duk da dai gwamnatin jihar Kano tana iya ƙoƙarinta, mun tabbatar da haka mu ma.
Babban abun farin ciki ne a ce yau ma'aikata an girmama su, an daraja su, har aka ba su wannan rana na su huta a gida. Ga mu nan a wannan wuri mun taru Babban abin farin ciki shine har da gwamnan wannan gari namu yana tare da jama'ansa da talakawansa da ƙungiyoyi kala-kala. Gashi nan yana ta ba su award da kyaututtuka. To gaskiya wannan abu ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a gare mu.
Ƙarshen rahoton kenan, Nura Hassan Bature a labaran Muhasa.
Shi ma Kwamarar Yakubu Idris ta kai ya yi ƙarin bayani game da wannan rana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan rana rana ce tarihi, wato rana ce wato ba ta Najeriya ce kaɗai ba. Rana ce da aka yi mata suna da ranar ma'aikata ta duniya gaba ɗaya. Kuma daga cikin wanda suke wato tabbaka shi wannan biki a kowace rana da kuma ba da hutu na ƙasa baki ɗaya, akwai ita wannan ƙasa tamu, wato uwa maba da mama, ita Najeriya ce. Da haka kusan kowace jiha sukan shirya irin nasu taron, kamar yadda kusan a Kano ana yin sa ta yadda shi mai girma gwamna zai fito da kansa ya karɓi fareti da kuma a wato daga ma'aikata da kuma yin jawabai na alƙawarurrukan abubuwan da yake sa ran zai yi wa ma'aikata na jin daɗi, da kuma su su ƙara zuwa su faɗi koke-kokensu da kuma godiya bisa abubuwan da aka yi musu a baya. To wannan kusan ba shi ne babban abun duba ba a ita wannan rana. Ya kamata a kalli menene ma'aikaci da kuma menene aiki, alaƙar kuma ko ma'aikata da gwamnati da kuma alaƙar ma'aikata da waɗanda ba sa aikin gwamnati. In an ce aikin gwamnati, aiki ne da aka ɗauke ka, ake ɗiban kuɗin ƙasa ana biyan ka don ka kyautata rayuwarka. Duk da kusan aiki a yanzu ya zama kamar bauta ne kawai, ba wani jin daɗi a cikinsa a tawa fahimtar, in dai ba ka taka wani mataki ba. Amma akwai abin da mutum zai kalla, shine na farko mutum ya kalli tsakaninsa da Ubangiji da ya alkawarin yin wannan aiki domin sa. Ya ce zai yi aiki, an ɗauke ka aiki, ana fitowa 8 kuma a tashi ƙarfe 4. To yadda malamai suke ta gaidin mutane cewa idan har fa ka tashi kafin hudun nan, ka ci haramun cikin wannan ɗan kuɗin da aka sa za a baka. Idan baka zo a kan lokaci ba, ka ci haramun, da sauran ƙa'idoji da ya kamata ka kiyaye a matsayinka na ma'aikaci. To haka ita kuma gwamnati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu akan cewa a biya ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya iya gama aiki. Don haka an gaya ma'aikaci za a biya shi kuɗin aikinsa wata ɗaya. Ma'ana daga kwana 1 zuwa 30 ga wata ko kuma zuwa 25 ga wata. To ana so ita gwamnati ta kiyaye wannan ka'idar wajen biyan ma'aikaci haƙƙinsa lokacin da aka yi alkawari yana ciki. To a nasa ɓangaren, in an samu wannan, ma'aikaci zai samu ƙarfin gwiwar tsayawa ya yi aiki. To aiki, kamar yadda na faɗa a baya, yanzu bauta ce, wahala ce, babu komai na sha'awa a cikin aikin gwamnati, har ma da wasu garori wanda ba na gwamnati ba.
Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta gargaɗi maniyyata da su yi taka tsantsan da sabbin dokokin da gwamnatin ƙasar Saudiyya ta bullo da su akan aikin hajjin bana. Gargaɗin na zuwa ne a daidai lokacin da masu ruwa da tsaki suka bayyana samun shawo kan dukkanin ƙalubalen da ake fuskanta a yanzu domin aikin hajjin na wannan shekarar da ke cike da ƙalubale. An yi gagarumin taro ne akan aikin hajjin na bana a ƙoƙari na shaidawa juna gaskiya akan halin da ake ciki a yanzu. Inda baya ga batun shirye-shiryen da ake yi, masu ruwa da tsaki suka taɓo batutuwa da suka shafi sabbin tsare-tsaren aikin hajjin na bana da kuma sabbin dabarun da aka tsara don samun ɗorewar aikin hajjin cikin sauƙi ga maniyyata. Hajiya Fatima Sanda Usara, mataimakiyar darakta a hukumar, ta shaida sauyin da aka samu tare da gargaɗi ga masu aniyar kutse ga aikin. Duk da cewa an tsaida ranar 9 ga watan Mayu domin fara jigilar maniyyatan Najeriya fiye da 40,000, an fuskanci ƙalubale mai yawa a ɗaukacin tsarin na bana mai cike da sauye-sauye. Aikin hajjin dai na bana na ci gaba da samun sauye-sauye da ci gaba, abin da ya zama wajibi ga Najeriya ta bi sahun wannan sauyi don kaucewa barinta a baya. Gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun yi wani taro a birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, kan matsalolin da yankin ke fama da su. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da yankin ke fama da sabon hare-haren mayaƙan Boko Haram.
Masana da al'ummar yankin na cewa dama ce gwamnoni suka samu domin tattauna yadda za a shawo kan matsalar tsaro da ke addabar yankin. Taron ya samu halartar gwamnoni shida da suka hada da Adamawa da Borno, Bauchi, Taraba da jihar Yobe mai masaukin baƙi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ne yake jagorantar taron da ya gudana a ɗakin taro na Banquet Hall da ke fadar gwamnatin jihar Damaturu. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukayode ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya tsoma baki ko katsalandan a ayyukan hukumar. A wata hira da ya da wani gidan talabijin, Olukayode ya ce wasu na ƙoƙarin ɓata wa shugaban ƙasa suna, suna zarginsa da amfani da EFCC don musgunawa 'yan adawa. Ya ce waɗanda ke kusa da Tinubu za su iya shaida cewa burinsa kawai shine ganin gwamnati ta yi aiki yadda ya kamata, ba wai amfani da hukumomi don biyan buƙatunsa na siyasa ba. Olukayode ya ƙara da cewa EFCC ta kama da dama daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki fiye da yadda ta kama na jam'iyyun hamayya, alamar cewa hukumar ba ta nuna bambanci. An daɗe ana zargin cewa hukumomi irin EFCC na zama karen farautar gwamnati wajen danniya ko hukunta 'yan adawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta shirya tsab domin ganin maniyyata aikin hajjin bana sun gudanar da ibadunsu cikin kwanciyar hankali da lumana. Darakta janar na hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar, Alhaji Isa Umar Labba ne ya sanar da hakan lokacin da wakilinmu Bashir Lawan Gumel ya ziyarce shi a ofishinsa da ke Dutse.
Kujeru da aka muka san kujerun nan saboda la'akari da yanayin mutanenmu. Na je na sa mai girman gwamna, na faɗa masa cewa muna son aƙalla rancen kuɗi wanda zai taimaka wajen sayan kujerun da za a kare kujerun daga samun matsala da ƙarshe, domin yawancin lokacin da ake cewa an yanke kuɗin kujera, to takaitaccen lokaci ake faɗa. To sai ba mu miliyan 3,360,000 a matsayin rance, wanda wannan ya sa muka je muka sayi kujeru, saboda kamar da muke maimaita, yanayin mutanenmu yawanci wani sai ya ci kasuwa wajen biyar kafin ya haɗa kuɗin. To wannan kuɗi ya taimaka wajen mallaka wancan kujeru, wadda har zuwa rufewa da wajen wata ɗaya ko sama da wata ɗaya ma mu alhazan jihar Jigawa sun ci gaba da biya. Kuma wannan ya taimaka mana wajen samun masauki, domin yanayin masauki na bana, idan ba ka da kuɗi ba masauki. Kuma aka fito da wani tsarin cewa dole sai ka samu mai masaukinka ya yi sahale cewa ya yarda da cewa akwai cikakken kuɗin biya sannan ake samar da mai. Wannan shine dalilin da ya sa in alhazai suka je a bana za su ga masaukin mu ya fi na kowace jiha kusa da harami, kuma ya fi kowane inganci, don ɗaya daga cikin manyan gidajenmu ai hotel ne ma da ake.
Labba ya kara da cewa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan Malam Umar A. Namadi ta yi rawar gani, musamman wajen samar musu da isassun kuɗaɗe domin nemawa maniyyatan jihar kujeru kafin ƙurewar lokaci. Ya kuma ja hankalin maniyyata kan su zama masu kiyaye doka a yayin da suka isa ƙasa mai tsarki. Ministar Abuja Nyesom Wike ya yi jimami da ta'aziyya ga ƙaramar ministar harkokin babban birnin tarayya Abuja, Hajiya Mariya Mahmud, bisa rasuwar mahaifinta Alhaji Sani Baban Koko. Rahotanni sun nuna cewa mahaifin ministar 'yar asalin jihar Kano ya rasu yana da shekaru 74 a duniya. Wike ya yi alhinin rashin mahaifin abokiyar aikin nasa a wata sanarwa da hadiminsa na musamman kan harkokin sadarwa da kafafen sada zumunta Lere Olayinka ya fitar a ranar Laraba. Wike ya yi addu'ar samun rahama ga marigayin tare da roƙon Allah ya baiwa iyalansa haƙurin jure rashinsa. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya ce duk da dai bai taɓa haɗuwa da mahaifin Dr. Mariya ba, amma ganin irin tarbiyyar da ya ba wa 'yarsa ya nuna cewa shi mutumin kirki ne. Manhajar hada-hadar kirifto ta CBEX da ke fuskantar zargi daga hukumar EFCC ta sake dawo da aikinta duk da binciken da hukumomin Najeriya ke yi a kanta. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC tana zargin manhajar da damfarar abokan hulɗarta kamar an ƙaddamar da bincike. Manema labarai sun rawaito cewa 'yan kasuwa guda biyu da ke amfani da dandalin CBEX sun tabbatar a ranar Laraba cewa manhajar ta sake buɗe kafarta a ɓoye.
Majiyoyi sun bayyana cewa a halin yanzu ana gudanar da tantancewa ta inshora da kuma binciken lissafin kuɗi na kamfanin. An gano cewa wata cibiyar ƙasashen waje ita ce ke yin aikin domin gano ainihin kuɗin da suka salwanta a shirin da ya durƙushe a watan Afrilu. Sun ƙara da cewa masu zuba jari da dama da ba su samu damar karɓar kuɗinsu ba tsawon makonni za su fara cire kuɗinsu daga ranar 25 ga watan Yunin shekarar 2025. Wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan hukumar kula da harkokin hannayen jari ta ƙasa ta bayyana CBEX a matsayin haramtacciyar dandali. Haka kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa EFCC ta tabbatar da haramcin dandalin kuma ta fara bincike a kai. Gwamnatin jihar Edo ta sanar da tsige wasu sarakunan gargajiya guda uku a faɗin ƙananan hukumomi biyu bisa zargin su da karya wasu ƙa'idojin mulki da na shari'a. An cire Umaru Inusa Umaru a matsayin Adenogi na kudancin Ibe a Isoko West, yayin da aka maida Alhaji Aliyu Kelvin Danesi kan mukamin. Sakataren gwamnatin jihar Umar Ikilo shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Akan wannan batu, abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta tuntuɓi mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Comrade Salihu Mahmud Dantata.
Wannan canja cire sarakunan da an kai a jihar Edo ba abu ba ne mai daɗi ga masarauta da kuma darajarsa. Abin da ya ɗau banzan mataki ne daga lokacin Ibrahim Dasuki Committee na 1977, inda an ka rage ƙarfin sarakuna, an ka mayar da su ƙarƙashin ƙananan hukumomi. Amma a yanda yake, su ma sarakunan da nasu laifuffukan, yayin da sun mayar da kansu 'yan anshin shata ga gwamnoni da kuma 'yan siyasu, shi yasa daraja su ya zamanto abu mawuyaci. Don a hakan ya kamata gwamnatin tarayya ko ta duk da cewa wannan mulkin Asiwaju Ahmed Bola Tinubu ana ta ce za a yi dubin inda za a dawo da ƙarfin sarakuna fiye da ƙananan hukumomi.
Ta kuma ji ta bakin wasu daga cikin al'umma game da wannan lamari.
Idan kika duba yanayin su gwamnoni, su mafi yawanci su da doka ta ba su dama su naɗa sarakuna ko kuma su sauke su. Don haka duk abin da ya yi a matsayin sa na gwamna, yana yin ya yi shi ne akan doka. Don haka yana da dalilai na cire su ko kuma ya sauke su ko kuma ya naɗa wanda ya ga dama. Wannan doka ta ba shi dama.
To, shi abin da yake faruwa, duk gwamna ga ya cire sarakuna, ba sa masa biyayya ne. Dan sarki yana wa gwamna biyayya, ai ba ta jira ya cire shi, ko ba haka ba ne? Saboda ai sarki, gwamna shine doka ta ba shi dama ya naɗa sarki. Idan sarki, gwamna ya naɗa sarki baya mai biyayya, yana da hurumin ya canja wanda yake so.
A constitution yana ƙarƙashin gwamna. To, dalilin da yasa ya cire, Allah kaɗai san dalili. Sai kuma shi kuma yawanci abubuwan da yake faruwa ma ake cire sarakuna, rashin biyayya. Ba sa biyayya. Cire sarakuna guda uku, ni ne ma zan cire su gaba ɗaya. Bai ma yi abin da ya kamata ba. Zan cire. Yawwa, na gode da kika min wannan tambaya. Dalili shine ai cire sarakuna da ba sa maka biyayya kamar wajibi ne. Shine abin da ake cewa awwalu ma yajibu, shine farkon abin da ya wajaba a kanka, ka fara kawar da maƙiyi kafin ka samu ka ci gaba. To, wannan shine ra'ayina.
To, labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu ta intanet at muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. A cikin awanni 24, sama da mutane 20,000 sun nemi gurbin aikin mutane 4,000 da gwamnatin jihar Adamawa ta buɗe. Hukumar kula da ma'aikatan gwamnati ta jihar ce ta bayyana hakan. Sakataren hukumar Abubakar Maiha ya ce za a yi amfani da cancanta da gaskiya wajen zaɓar waɗanda za a ɗauka aiki kamar yadda gwamna Ahmad Fintiri ya umarta. Ya ce za su tabbatar da cewa an gudanar da ɗaukar ma'aikata cikin gaskiya da adalci kamar yadda gwamnan ya umarta. Ya bayyana cewa yawan mutanen da suka nemi aikin ya sa dole su inganta tsarin aikin domin a iya ɗaukar waɗanda suka cancanta.
Shafin neman aikin zai kasance a buɗe har tsawon makonni 2. Bayan haka za a zaɓi waɗanda suka cancanta domin ganawa da su da kuma tantance su. Hukumar ta shawarci duk masu sha'awar aikin da su gaggauta cike fom domin gujewa cunkoson mutane a ranar ƙarshe. Tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ce yawancin 'yan siyasa da ke sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki suna yin hakan ne saboda tsoro ba don kishin jama'a ba. Dalung ya mayar da martani ne kan sauya shekar gwamnan jihar Delta daga jam'iyyar PDP zuwa APC tare da wasu jigajigan PDP a jihar. Gwamna Oborevwori ya ce sauya shekarsa domin ci gaban jihar Delta ne, amma Dalung ya ce hakan ba gaskiya ba ne. Ya bayyana sauya shekar a matsayin wata hanya da wasu 'yan siyasa ke bi don gujewa hukunci ko neman kariya daga matsaloli. Dalung ya ce wannan sauyin jam'iyya ba yana nufin suna da wata aƙida ko kishin ƙasa ba, illa kawai don kare kai da ci gaba da cire da riƙe madafun iko. Ya ƙara da cewa kamata ya al'umma su kasance masu yanke hukunci kan ko sauya shekar ya dace ko bai dace ba, ba wai 'yan siyasar da kansu ba. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da barkewar gobara a rumbun makamai da ke barikin soji na Giwa Barracks da ke birnin Maiduguri a jihar Borno ta arewa maso gabashin ƙasar nan. Wata sanarwa da Reuben Kovangiya, muƙaddashin mataimakin mai magana da yawun rundunar Operation Haɗin Kai, ya fitar ta ce lamarin ya faru ne a ɗaya daga cikin wuraren ajiyar makamansu da ke Giwa Barracks. Ta ƙara da cewa gobarar ta tashi ne sakamakon tsananin zafi da ake fama da shi a Maiduguri. Sai dai sanarwar ta ce an shawo kan gobarar sakamakon ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin hukumar kashe gobara ta jihar Borno da kuma wasu motocin kashe gobara daga sauran hukumomin tsaro. Robin ya shaidawa jami'an su cewa su yi watsi da rahotannin da ke cewa an kai sabbin hare-hare a birnin na Maiduguri da kewayensa. Ya ce an tura dakarar rundunar Operation Haɗin Kai lungu da saƙo na birnin domin hana ɓata gari yin amfani da wannan dama wurin yin sace-sace da sauran ayyuka marasa kyau. To daga ɓangaren wasanni kuma ga wakilinmu Nura Hassan Bature.
A ci gaba da gudanar da gasar langar gargajiya wadda ake gudanarwa a ƙaramar hukumar Dala, tuni dai ƙungiyoyi daban-daban na unguwanni daban-daban suke fafatawa, musamman a babban filin makaranta na Gwammajawan. Ko a jiya ƙungiyar ƙwallon langar gargajiya ta Rijiyar Lemu ta yi rashin nasara a hannun Maskwani. Maskwani dai unguwa ce wadda ta tara matasa daban-daban, inda a jiyan Maskwani suka samu nasara da 13-2, wanda a ka'idar gasar idan aka yi 11, 12, 13 an samu nasara akan ƙungiya, wanda tuni ƙungiyar ta Muskwani ta samu nasara akan yankin na Rijiyar Lemu, wanda dai gasar ana fafatawa ne a babban filin wasa na makarantar Gwammajawan kamar yadda na ambata, kuma ana fafata gasar ne da misalin ƙarfe 8 na dare. Idan muka tsallaka fagen ƙwallon ƙafa a harkar wasannin ne, ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Inter Milan a jiya aka yi wani fada na ƙaho da ƙaho, musamman a harkar ƙwallon ƙafa, inda aka tashi canjaras 3-3. Tun da fara dai an fara shiga gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona da ƙwallo 2-0, sai dai Barcelona ta yi basa ta warware kafin a tafi hutun rabin lokaci. Daga bisani ne da aka dawo aka tashi ƙwallo 3-3 tsakanin Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona. Ta tabbata wasa ba zai kare ba sai an je babban filin wasa na San Siro da ke ƙasar Italiya, wanda a nan ne za a tabbatar da wace zakara a tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. Masu shari da fashin baki dai na kallon wannan wasa kamar wasan Arsenal ne da Paris Saint-Germain, bai kare ba a ƙasar Spaniya har sai an je ƙasar Italiya za a samu wane zai nasara. A gasar kuwa mai daraja ta biyu, tuni ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United a yau za ta kai bakunci ga ƙungiyar ƙwallon kafar Athletic Bilbao da ke ƙasar Spaniya. Shi ma dai wannan wasa yana cikin wasannin da ake ganin za su kayatar, musamman a daren yau a nahiyar Turan. Nahiyar Turai dai yana ci gaba da karɓar manya-manyan wasanni, musamman dai yau wasa tsakanin Athletic Bilbao da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manchester United dai babbar damar su shine lashe gasar zakarin nahiyar Turai mai daraja ta biyu, inda suna so su ƙara dawowa gasar mai daraja ta farko, wanda a gasar gida ƙungiyar ƙwallon kafar ba ta taka wani rawar a zo mu gani, inda take mataki na 13. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafar Athletic Bilbao tana cikin yanayi mai kyau, musamman a gasar gida, inda take mataki na biyar. Nura Bature daga fagen wasanni.
To daga ɓangaren wasanni za mu tsallaka ƙasashen ƙetare.
Shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya naɗa Dafallah Alhaj Ali a matsayin Firayim Minista na riƙon ƙwarya kuma ministan majalisar gudanarwa ta ƙasar. Al-Burhan ya bayyana haka ne a sanarwar da gwamnatinsa ta fitar. A halin yanzu, Alhaj shine jakadan Sudan a ƙasar Saudiyya, kuma tun a shekarar 1980 yake aiki a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar. Ya riƙe muƙamin jakadan Sudan a Pakistan da fadar Vatican da Faransa, sannan shine wakilin dindindin na ƙasarsa a ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi, wato Organization for Islamic Cooperation (OIC), da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ba a daɗa kowa a matsayin Prime Minister ba tun bayan da tsohon Prime Minister Abdallah Hamdok ya sauka daga kan mukamin a watan Janairu na shekarar 2022 bayan juyin mulkin da Alburhan ya jagoranta a watan Oktoba na shekarar 2021. 'Yan Burkina Faso sun fito zanga-zangar nuna goyon bayan su ga gwamnatin mulkin soji a manyan biranen ƙasar. Daban dabatar jama'a sun gudanar da zanga-zangar nuna goyon baya ga gwamnatin mulkin soja a Burkina Faso kwanaki bayan da ta ce ta daƙile wani yunkurin juyin mulki. Sun fito ɗauke da alluna masu nuna alamun goyon baya ga gwamnatin riƙon ƙwarya da kuma shugaban ƙasar Ibrahim Traore. Masu zumuɗin mulki na soji sun furta kalamai masu ƙara jaddada goyon bayansu da yanayi na tafiyar harkokin mulkin soji a Wagadugu, babban birnin, da nuna adawarsu da duk wani katsalandan na manyan ƙasashe da kuma salon mulki irin na yammacin duniya. Wannan ce zanga-zangar goyon bayan gwamnatin mulkin soji mafi girma da aka yi a ƙasar tun bayan wata makamanciyarta da aka gudanar jim kaɗan bayan da sojoji ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Traore suka karɓa mulki. An kashe wani babban ɗan majalisar Kenya a wani harin bindiga da aka kai masa a wata unguwa da ke Nairobi. Wasu 'yan bindiga biyu akan babur ne suka kashe ɗan majalisar Charles Ogondo. 'Yan sandan sun ce maharan sun yi ta bin motarsa kafin daga bisani ɗaya daga cikinsu ya buɗe wuta ya kashe shi nan take. Bayanai sun nuna cewa Charles Ogondo ya baro ginin majalisar da ke Nairobi a cikin motarsa da misalin ƙarfe 7:30 na dare lokacin da aka harbe shi a kusa da wani babban shataletalen da ke tsakiyar birnin. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar da suka kashe shi ya sauka daga kan babur lokacin da suka zo gab da shi, nan ne ya buɗe wuta ya yi wa motarsa ruwan harsasai. Mr. Were ya samu raunuka a wuyansa wanda hakan ya yi ajalinsa ba da jimawa ba. Har yanzu dai babu wanda ya san dalilin wannan kisa, amma a cewar kafar yada labaran Kenya, watanni 2 da suka gabata ya yi magana kan rigingimu da tashin hankali da ake fama da su a mazaɓarsa da ke yammacin Kenya, kuma ya ce rayuwarsa tana cikin haɗari. Marigayin ɗan majalisar Orange Democratic Movement ne da fitaccen ɗan siyasa Raila Odinga ke jagoranta. 'Yar takarar shugaban ƙasar Amurka da ta sha kaye a zaɓen da aka yi ƙarƙashin jam'iyyar Democrat, Kamala Harris, ta zargi shugaba Donald Trump da tunzura abin da ta kira taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Mrs. Harris ta kuma zargi Mr. Trump da jefa ƙasar cikin rudani da salon mulki da ke jefa tsoro a zukatan jama'a. Ta ce abin da suka kasa ganewa shine tsoratarwa ba ita ce kaɗai hanyar magance matsala ba, ƙwarin gwiwa ake buƙata. Tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya a rububin farko na wannan shekarar idan aka kwatanta da bunƙasar shi a shekaru 4 na mulkin shugaba Joe Biden. Tattalin arzikin Amurka ya ragu a karon farko cikin shekaru 3 bayan da yawan arzikin da ƙasar ke samu a cikin gida ya ragu da kaso 0.3 a cikin wata ukun farko shekarar nan. Lamarin ya faru ne bayan komawar Donald Trump kan kujerar mulkin ƙasar, a inda masu sharhi kan alakanta raguwar da tsare-tsaren gwamnatinsa kan tattalin arziki suke ganin mafari kenan saboda yadda masu sarar kaya da suka daina shigar da kaya sakamakon karuwar haraji. Alƙaliman sun ƙara haifar da fargabar fadawar ƙasar koma bayan tattalin arziki, duk da dai tuni shugaba Trump ya ɗora alhakin hakan kan tsohon shugaban ƙasar Joe Biden. Yayin da yake jawabi a taron ministocinsa, Mr. Trump ya jaddada cewa Faɗuwar tattalin arzikin ba shi da alaƙa da ƙarin harajin da ya yi. To ga baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa an gudanar da bikin ranar ma'aikata ta duniya. Shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya tsoma baki ko katsalandan a ayyukan hukumar. Gwamnonin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun yi wani taro a birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, kan matsalolin da yankin ke fama da su. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa 'yan Burkina Faso sun fito zanga-zangar nuna goyon bayan su ga gwamnatin mulkin soji a manyan biranen ƙasar. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.